To abu bai samu ba. Amma sai an ka rasa guda daga cikin su, to an rasa abun. Su in gudan su abbabu, to wannan abun naka bai yi ba. To da kai waɗanga sharuɗin da za mu ji, in gudan su kan rasa, to layya ka ba ta yi ba, ko kai layya, layya ka ba ta yi ba, saboda mi? Ka rasa sharuɗan layya. An gane ko? To sharaɗi na farko, a sharɗul awwal, sharaɗi na farko, an takuna dhahiya milkan lil mudahhi. Ya zamanto wannan dabbar da zaka layya da ita mallakar kace kai mai layya. Sharaɗi na farko kenan, ta zama mallakar kace. Bi tariqin shar'i, malakaha bi shari'in, bi tariqin shar'i. Mutum ya zamanto mutum ya mallaki wannan dabba da hanyar da shari'a ta yarda da ita. Sharaɗi na farko, ya zamanto dabban nan taka ce, ba dabba wani bace. Misali, matarka ta yi tahiya ba ta nan, kawai akwai akuyar ta sai kai yanke, ba taka bace, ba baka izini ba, ta baka izini ba. Ko kuma mijinki ya yi tahiya bai nan, yana da rago, sai ki kama ki yanke da sunan ke kin makanki layya. A'a, to sai in mallaka ka taka ce. Sannan malaka ha bi tariqin shar'i, ka mallake ta mallaka da an ka yarda da ita. Ya zama to ka mallaki dabbar mallaka ta shari'a. Fala tasihhu al-udhiya bi maghsubin, bai halatta kai layya da dabbar da aka yi kwacenta. Ka je ka yi hoshi da makami, ka ƙwace ma wani layya da makami da ƙarfi, sai ka zo ka yi layya da ita, ba ta yi ba. Saboda mi? Baka mallake ta ba ta hanyar da shari'a ta yarda da ita. Au masruqin, ko ka haura gidan wani, ka sato ragon wani, ka yi layya, to ba ta yi ba. Saboda mi? Ba ka mallake ta ba, ba ka mallaki dabban nan mallaka ta shari'a ba. Aw mamlukin bi aqdin fasid, ko kuma kila ka samu kuɗin ne ta hanyar haram, ka je ka sayo dabbar. Ka je ka yi riba, ka je ka yi algusu, ka je ka saci kuɗin gwamnati, ka je ka saci kuɗin al'umma. An baka kuɗin ƙungiyarka ko kuɗin masallacinka ko kuɗin wani abu ka danne, sai ka je ka yi layya, ba ta yi ba. Layyarka ba ta yi ba, saboda mi? Ka samu kuɗin ta hanyar haramun ne. Aw ma kana thamanuhu khabisan muharraman, ko kuma kila wani abu ne ka sai wanda a haramun ka samu kuɗin. Kila zuwa kai ka sai da kare, wanda ba a sai da kare haramun ne, annabi ya ce samanul kalbi khabithun. Ka je ka sai da kare, ka samu kuɗi ka so wani abu, tunda an ce ba a laye da kare kuma ba a cin naman kare, sai ka je ka sai da karenka ka so akuya, ba ta yi ba, layyarka ba ta yi ba. Ko kuma ka je ka sai da giya misali, ko kuma kila kai mawaki ne, ka je kai disco, kai waƙa, an ka biya ka kuɗi, ka samu kuɗi ka zo kai layya, ba ta yi ba. Ko ɗan fim kake, kila ka je kai fim, aka an ka baka kuɗi, kuɗin haramun, ka zo kai layya, ba ta yi ba. To irin duk wata dai harka da wata sana'a da kai wadda ba halal ba, to ka zo kai layya da ita, ba ta yi ba. Kan riba, ko kuma ka je ka ci riba, kila sana'a kake ta ba da kuɗi da ruwa, ko kuma ka je ka ci kuɗin riba, sai ka zo kai layya, to ba ta yi ba. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, kuma bai karɓa abu sai mai tsarki. Saboda haka ba daidai ba ne abin da wasu ka cewa wai idan ka yi sata kuɗin jama'a, to ka dai dan yi abu ka rage zahin satar, ka je ka yi aikin alheri da ita. Ai kamar mutum ne ya ɗebo buhun ƙasa ya kwashe yana zuba kaza kaza, dai misalin da aka buga. A'a, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Shi Allah mai tsarki ne, bai abun nan, bai karɓa abu sai mai tsarki. Ka je ka saci kuɗin local government ko kuɗin jiha ko kuɗin office ɗinka ko kuɗin ma'aikatarka ko kuɗin filin ko kuɗin asibiti da aka ce a sai mutane magani, ka zo ka gina musu masallaci, bai yi ba. Lahira za ka je ka ba da bayanin wannan kuɗin da ka sata, wannan masallacin naka ba lada, baka da lada gare shi. Ka je ka yi musu abin da an ka ce ka musu, ko ka ba su kuɗin su. Babu dalilin da zai sa ka sace kuɗin mutum ka zo ka gina mai masallaci, ce maka yi masallaci ya kaso. To wannan kenan. A sharɗu sani, wannan sharɗi na farko, ya zan taka ce dabbat. Na biyu kuma ka mallake ta mallaka ta da shari'a ta yadda da ita. A sharɗu sani, sharaɗi na biyu, an takuna al-udhiya min al-jins alladhi ayyanahu ash-shari'. Ya zamanto kayi layya da dabbar da shari'a ta yadda da ita. Wa hiya al-ibl, wa huwa al-ibl wal baqar wal ghanam. Sune ka zam kayi layyan nan da al-ibil, ko dai kai ta da raƙumma namiji ko mace, wal baqari, ko kuma kai ta da shanu, sa ko shaniya, wal ghanami, ko kuma kai ta Da tumaki ko awaki, da'naha wa ma'izha ko adda'an. Abinda aka ce ma adda'an shine awaki, al-ma'iz kuma shine a tumaki. To su dukan su in ka kira su ana kiransu da suna al-ghanam, da tumaki da awaki duka ana kiransu da suna al-ghanam. To ya zamanto dole ne cikin sharuɗan layya ya zamanto kayi da waɗanga. Ko da abu ya halatta a ci nama nai a shari'a, to ba a layya da shi in ba waɗanga abubuwan guda huɗu ba. To da haka ka je ka sau talotalonka ko ka sau doki, ya halatta a ci doki, to kaka je ka sau doki ka yanke. Ya halatta a ci barewa ko a ci jakin daji ko a ci kuti-kuti ko kaza, duk ya halatta a ci naman su, amma baka ci a bari ni in layya da su. Ko ka sau tantabara ka ce ni tun daban da kuɗin sayan rago, ko kuma ni na hajin daɗin naman kaza, bari in sau kaza, kajina da yawa sai in layya da su. Ba a yi, dole sai da waɗanda abubuwan guda huɗu. Ba a layya sai da waɗanda abubuwan guda huɗu. Wahiyar bahimatul an'am, waɗannan dabbobin guda huɗu su ake kira bahimatul an'am. Ma'ana me bahima? Albaham, mutumin da bai magana shi ake cewa albaham. To kurame, kuramen dabbobin ni'ima na gida su ne waɗanda guda huɗu, bahimatul an'am. Tare da ba su ɗaya ne waɗanda ba su magana ba, amma dai idan aka ce bahimatul an'am to su ake nufi. قال الله تعالى, الله madaukin sarki ya ce li kulli ummatin ja'alna man sakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ya ce kowace al'umma mun sanya mata man sakan, ma'ana wata ibada ta yanka ta nusuki, liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum, dan su ambaci sunan Allah akan abin da Allah ya arzuta su da shi, min bahimatil an'am, na dabbobi bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. Ashe da su ake nusuki kenan. Saboda haka nusuki ko na hadaya ne, nusuki ko na fidiya ne, nusuki ko na layya ne, nusuki ko na zanen suna ne, ba a yi ne sai da waɗanda dabbobin guda huɗu, saboda su Allah ya ambata. Wa dhakara al-imam an-Nawawi al-ijma' ala annahu la yujzi'u fil udhiya illa al-ibl wal baqar wal ghanam. Imam an-Nawawi a cikin Sharh Muslim ya hakaito ijma'in malamai akan cewa babu abun da ake iya yin layya da shi ta zama tayi in ba waɗanda abubuwan guda huɗu ba. Saboda haka ka hutar da kanka, matsala ce ta ijma'i, ba a layya da wani abu wanda ba waɗanda abubuwan ba guda huɗu. To wannan sharaɗi na biyu kenan, ya zamanto ka yi layyan ne da dabbar da an ka yadda a yi layya da ita. A sharɗin salis, sharaɗi na uku, an tablugha al-udhiya as-sinn al-mu'tabarati shar'an, ya kasance dabbar ta kai shekarun da shari'a ta yadda da su. Shi ma wannan sharaɗi ne. An ce eh ana yi da akuya ko da shanuwa ko da raƙumi, sai ka je ka samu jaririyar akuya ko jaririyar tunkiya ko jaririyar shanuwa kai da ita, to ba ta yi ba, sai ta kai wasu shekaru da shari'a ta yarda da su sannan ake iya yi. Ake yi komi ko mai komi ko manta komi manta, ko da an mata kiwo mai kyau, ta yi mai ta girma, kila ma har ta yi wasu da na kai wannan shekarun, to ba a layya da ita sai ta kai waɗannan shekarun da muka ambata, da za mu ambata. Fala tujzi'u illa al-jaz'a min ad-da'ni wa-thani min ghayrihi. Malaka cewa mu sani bai halatta a yi layya sai da aljaza min ad-da'an, wadda tunkiya wadda ta kai wata 6, tunkiya ko rago wadda ta kai wata 6 zuwa shekara guda, ita ake ce ma aljaza. To dole ne in dai ga tunkiya ne sai ta kai akalla wata 6 zuwa shekara guda. Wasaniyu min ghairihi, da kuma asaniyu ma'ana wanda ya fara hira. Mun san hira ko? Ban san Hausa ko ba, mu dai Hausa mu hira muka cewa in mutum yaro ya kai shekarun da haƙori ne za su fara zubewa ko? Haka nan kuka cewa. To hira, to su ma dabbobi suna da shekarun hira. To sai dabba ta kai shekarun hira ta isa layya, in dai ba rago ko tunkiya ba, su wannan ko ba su kai shekarun hira ba, to babu laihi, ana iya layya da su. Malace wal jaza min ad-da'an ma lahu sittata ashhurin wa dakhala fi as-sabi'. Abin da ake ce ma jaza a cikin tumaki shine wanda ya kai wata 6 ya shiga na bakwai, daga nan har ya kai shekara, duk ana kira ne da suna aljaza. To wannan ana yi da shi in tumaki ne ko raguna. Wa thaniyul ma'iz idza tammat lahu sana wa dakhala fi thaniya. Shi kuma mai hira ga awaki shine wanda ya kai shekara guda ya shiga ta biyu. Ma'ana ita akuya ko bunsuru sai ya kai sani, ma'ana ya kai mai hira, sannan ake layar da shi. Mai hira a abun nan Awaki da tumaki, mai hira awaki da bunsura shine shekara guda cif, sai abu ya kai haka nan sannan ake layya da shi. Wal baqar idza sara lahu sanatani, shi kuma mai hirar shanu shine wanda ya kai shekara 2, ko shanuwa ce ko maraƙi ne, sai ya kai mai hira, ya zama mai hira, mai hira kuma shekara 2 ne, to sai sannan ake iya layya da shi. Wa dakhalat fi thalitha, wanda ya shiga kuma shekara ta uku, ya kai shekara 2 ya shiga ta uku. Wal ibil idza sara laha 5 sinin, shi kuma raƙumi sai wanda ya kai shekara 5 sannan ya isa zama mai hira. Saboda haka sai raƙumin da ya shekara ko raƙumar da ta shekara 5 sannan ake iya yin layya da ita. Wa dakhalat fi sadisa, ta shiga shekara ta shidda. Me dalili akan wannan abu da muka ambata? Fa an Jabir qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadhbahu illa musinna, kakku yi layya sai da abun da ya kai hira, illa an ya'sura alaikum fa tadhbahu jaz'atan min ad-da'n, sai kuma in kun kasa samu, in ba ku da halin yi yanka wanda ya kai hira, to kuna iya yanka wanda ya kai wata 6 cikin tumaki da raƙumma, to cikin tumaki da awaki, to cikin tumaki da raguna, afwan, tumaki da raguna. Ma'ana kowace dabba ba a yanka ta sai ta kai hira, kuma hirar awaki da tumaki ita ce shekara guda, hirar shanu da abun nan sa namiji ko shanuwa mace shekara 2, hirar raƙuma ko raƙumi shekara 5. To ba a yankawa sai abun da ya kai shekara wannan shekarun. Amma annabi ya ce sai idan ba ku samu wannan ba kuna iya yanka rago, abin nan rago na wata 6 ko tunkiya ta wata 6. Kaga ita ma tunkiya da rago musinnar su ita ce mai shekara, amma ana iya yanka jaza'a su, ba matsala, ana iya yanka jaza'a su. Wanda ba a yanka jaza'a su shine akuya. Kaga wancan sahabin da ya yanka kafin a yi sallah, ai kaga akuya ce gare ko, sai aka ce to bai yankawa tunda akuya ce, kai ya yanka ta. Qala al-imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa qala al-ulama, malamai suka ce al-musinna hiya thaniya min kulli shay. Abinda ake cewa musinna ita ce wadda ta fara hira ta kowace dabba, min al-ibil wal baqar wal ghanami, na daga raƙumma da shanu da kuma tumaki da awaki da bunsura da awaki. Fama fawqaha, da abin da ya saman su. Wa hadha tasrihun bi annahu la yajuzu al-jaz'a min ghairi ad-da'n fi halin min al-ahwal. Wannan yana nuna cewa ba a yanka duk wanda take jaz'a, ma'ana mai wata 6, in dai ba ta tumaki ko raguna ba, a cikin kowane irin hali. Za a annabi ya ce ka a yanka in ba wannan ba, to ba a yanka kowace sai wannan. Wa hadha mujma'un alaihi ala ma naqalahu al-qadi Iyad. Kuma wannan matsala ce ma ta ijma'i, babu saɓani cewa ba a layya da waɗanda ba su kai waɗannan shekarun ba. Malamai sun ijma'i akan haka, kamar yadda Qadi Iyad ya hakaito. Wa amma al-jaz' min ad-da'ni fa madhhabuna wa madhhabu al-ulama kafatan yujzi'u. Malai ce amma wadda ta kai wata 6 ta raguna ko ta awaki, raguna ko tumaki, wanda ya kai wata 6, to wannan a mazhaban mu da mazhaban dukkanin malamai, in ji Imam Nawawi, mazhabar su ta Shafi'iyya da mazhabar dukkanin malamai, ya halatta a yi da ita, sawa'un wajada ghayrahu am la, ko da ya samu wata wadda ta hita ko bai samu ba, ya halatta a yi da ita. Qala al-jumhur, jumhurin malamai suka ce hadha al-hadith mahmulun ala al-istihbab wal afdal. Wannan hadisin malamai suka ce ana magana ne akan mustahabbi, da annabi yake cewa kakku yanka sai in ba ku samu
Sahabi, amma kai da ita babu saɓani, ko da kana da wadda ta kai din yayi, in ji malam, in ji Imamu Nawawi. Saboda wannan
shine sharadi na uku, dabbar ka ta kai shekarun da aka so. Sai sharadi na huɗu, a sharɗin rabi' an takuna salima min al-uyub al-mani'a min al-ijza. Ya zamanto dabbar ka ta kuɓuta daga aiboban da ke hana dabba ta yi layya. Dole ne dabbar ka ta zama ta kuɓuta daga aiboban da ke hana dabba ta yi layya. Dan akwai dabbar da saboda wani aibi da take da shi bai halatta a yi layya da ita. Wa min hadhihi al-uyub ma sabata fi hadith al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu. Daga cikin aiboban da ke hana a yi layya da dabba shine abin da ya tabbata a hadisin Bara ibn Azib, Allah ya yarda da shi. Annahu qala, yake cewa annabi yake cewa qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa asabi'i aqsaru min asabi'i Wa anamuli aqsaru min anamulihi. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin mu, kuma sai da yake ya yi haka, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, ya ce arba'un, dabbobi guda huɗu. Shi ma Abu Bara ya yi haka, ya ce dabbobi guda huɗu. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin mu, ya ce amma hannuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi hannuwa na daraja, ni kuma hannuwa na sun tawaya su kai matsayin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma gaban yatsuna shine unmula, su ma sun yi kaɗan a ce a kwatanta su da na manzo Allah. Misali ne kawai yake ba da yadda annabi, ba wai yana nufin hannuwa ne irin hannuwa annabi wani daga daraja ba. Sai wannan bayani yake cewa arba'un la tajuzu fil adahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabbobi huɗu ba su halatta a layya da su. Dabbobi huɗu baya halatta a layya da su, ba su kuma isa in ma kai ba ta yi ba. Al'aura'ul bayyinu awaruha, mai ijiya guda wadda kuma ijiyar ta guda bayyane take ta tsiyaye. Duk dabbar da ijiyar ta guda ta tsiyaye, guda ɗaya Allah ya to dabba ce mai aibu wadda ba halatta a layya da ita. Wal maridatul bayyinu maraduha, da dabba mara lahiya wadda rashin lahiya ta bayyanan naci, lalle da ganin ta kasan dabba ce ba ta da lahiya, kuma rashin lahiya bayyananna, to wannan ita ma ba ta yi. Wal arja'ul bayyinu dhil'uha, da mai gurgun da gurguwa wadda gurguntarta take bayyana, tana dingishi, tana tahiya, tana kingishi, to wannan ba a layya da ita. Wal kasiratu allati la tanqi, da kyamusassa wadda ba ta da mai, dabba kyamusassa wadda ba ta da mai, to ita ma wannan ba a layya da ita. Busassar dabba wadda yunwa ta ishe ta ba ta yi ita ma. To waɗanga dabbobin guda huɗu annabi yayi haka ya ce ba su. Qala rawi an al-Bara, sai a wanda ya rawaito wannan hadisin daga Bara ibn Azib yake cewa qultu fa inni akrahu an yakuna fi sinni naqsan. Yace to amma ranka akramaka Allah, ni ina ganin su ma haƙora ai in suna da, in haƙorin dabba ya zube tana da matsala ga haƙori, ita ma wannan ai aibu ne, ya kamata a ce ba ta yi ita ma in akwai abin nan ga haƙorinta akwai tawaya, haƙorinta sun zube, ya kamata a ce ita ma ba ta yi. Faƙala, sai Bara ibn Azib ya koya mai wani ladabi da ya kamata a ce mun ladabtu da shi. Yake cewa ma karihta fada'ahu wala tuharrimhu ala ahad. Yace abinda kai kake kyamar kai da shi ga layya, kana ganin bai kamata kai da shi ba dan aibu ne, ka guje shi kai, amma kaka haramta ma mutane. Shi haka haramtawa da halattawa ba hurumin ka ba ne, ba hurumin wani ba ne, hurumin Allah ne da manzon Allah. Saboda haka ga waɗanda ya ce huɗu annabi ya ce muna suna da matsala, amma dan kila haƙori sun cire ko kuma wani abu daban, to kada ka ce yana hana layya in ba waɗannan ba.
ناديت يا